الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, muna salati ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna farin cikin haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Maitama a babban birnin tarayya na Abuja. Muna fata Allah ta'ala ya mana muwafaka cikin abin da za mu tattauna. Tattaunawa ce za mu gabatar dangane da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda kamar ci gaba ne akan wata tattaunawar da muka fara a jiya a Masjidin Nur da ke garin Abuja ɗin a jiya war haka. Amma yau za mu fi karkata zuwa ga ƙalubalen cin halal a rayuwar musulmi, musamman a Najeriya. A musulunci, musulunci ya neme shi da duk abin da zai ci ko abin da zai sha ko abin da zai sa a jikinsa to ya zama halal ne. Duk mu'amalarsa ta zama mu'amala ce ta halal wacce Allah ta'ala ya tabbatar masa, ya halatta masa. Shi yasa Alƙur'ani mai girma za ka yi ta cin karo da halal. A babin abinci za ka ji ana maganan halal. Idan Allah ya ce a ci, sai ya ce ku ci halalan tayyiban. Kuma zai ce wa musulmai haka, zai ce wa dukkan mutane: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba wa kulu mimma razaqnakum halalan mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Zaka yi ta ganin Allah ta'ala yana ta magana akan wannan a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan Allah ta'ala a babin abin da ya shafi kuɗi da za a yi mu'amala da su ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Nan ma dai ana maganan halal. Abincin da za a ci, Allah ta'ala ya gaya mana: yas'alunaka madha uhilla lahum, Allah ya ce qul uhilla lakum at-tayyibat, uhilla lakum at-tayyibat wa ma allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alaihi wattaqullaha, har zuwa ƙarshen aya. Ma'ana dai magana ce ta cewa halal, halal, halal. Kuma Allah ta'ala ya nuna mana annabinsa sallallahu alaihi wa sallama na daga cikin mafi girman aikinsa shine ya zo ya nuna mana halal don mu bi mu yi aiki da shi, ya bayyana mana, ya bambance mana tsakanin halal da haram. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadau 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. To haka zaka yi ta gani dai a cikin Alqur'ani mai girma. Kuma Qur'ani ya nuna mana Allah ta'ala shine yake da ikon ya nuna wannan halal ne ko wancan haram ne, babu wanda yake da wannan ikon sai shi. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Dan haka dai al'amarin da ya shafi harkar halal al'amari ne mai matuƙar girma a gidan musulunci. Da haka a matsayinmu na musulmi dole mu yi magana akan abin da ya shafi halal, kuma mu yi ƙoƙarin gane menene halal, mu yi ƙoƙarin gane ina ne halal take don mu neme ta, mu yi mu'amala da ita, mu gane kuma ina ne haram take shiga don mu kauce mata, mu kiyaye ta. Sau da yawa muna ɗaukan wannan wani babi ne mai sauƙi da ba ma bashi muhimmanci sosai. Wannan yasa musamman kuma a waɗannan kwanakin da wata dama ta zo a Najeriya na cewa ana ƙoƙarin tabbatar da wato ƙoƙari da tsari na tabbatar da cewa musulmi na Najeriya sun ƙulla alaƙa da sauran al'ummar duniya, ba kuma musulmi na Najeriya kaɗai ba, 'yan Najeriya sun ƙulla alaƙa da sauran sassan duniya akan abin da ya shafi alaƙa ta halal. A duniya yanzu cikin ɓangaren harkar tattalin arziki da ya fi ci gaba, ya fi bunƙasa, ya fi haɓaka, shine abin da ake cewa halal economy. Najeriya an yi ƙoƙari cikin shekaru wajen ƙoƙarin samar da cewa mu ma mun shiga wannan wato tsari ɗin, har aka yi tsarin da shekaran jiya da za a wato rantsar, za a ƙaddamar da the Nigeria National Halal economy strategy. Amma sai muka samu wasu waɗanda suka fito suka ce sam, in an yi haka zai jawo rigima a Najeriya, in an yi haka an ware wasu, an yi Islamizing ɗin Najeriya. Wanda wannan al'amari yana da matuƙar muhimmanci mu kalle shi, saboda duk wani abin da yake da alaƙa da musulunci a Najeriya, to tun shekaru da masu yawa waɗansu waɗanda ba mu ba sai su yi ƙoƙari su kawo masa illa. Tun lokacin da ake maganar, wato musamman a tun kafin, tun lokacin abin da ya shafi lokacin farkon da ake maganar constitution a Najeriya na farko, tun kafin ma 'yancin kai, ake ta ƙoƙarin a dakushe maganar shari'a. Muka zo muka samu 'yanci, aka zo ana maganar constitution a Constituent Assembly a 1970 wani abu, 78, 79, aka yi ta ƙoƙari, aka yi ta rigima cewa don me kalmar shari'a za ta fito a constitution in Najeriya. Wannan al'umma ce da ta yi shekaru sama da 100 da wani abu suna yin aiki da shari'a fa, amma don me wai mu za mu yi shari'a? In an yi haka an yi Islamizing Najeriya. Aka zo a 1986 aka ce za a sa Najeriya, wato za ta zama memba a OIC, ko kamar yadda kowa ya sani, lokacin ma ba musulmi bane shugaban kasa. Aka nan ma aka yi ta rigima, aka yi ta turanci, aka yi ta wane ne wane ne, sai da dai ta shiga Najeriya OIC din. Shi ma aka ce ai secularity clause, Najeriya wai secular ce, bayar kuma Najeriya ba secular ba ce, Najeriya multi-religious ƙasa ce. Suka ce kuma in an yi haka zai jawo rigimar addini, kuma gashi an yi, ko bai jawo rigimar addini ba, banda amfanar ma da aka samu. Suka ce in an yi haka an ware wasu, wanda kuma hakan ba haka bane. Aka zo kuma aka yi maganar shari'a a 2000, a shekara ta 2000, nan ma aka zo aka yi ta rigima, suka tada hankali, suka dinga zanga-zanga, suka ce in an yi haka za a zubar da jini, za a yi kaza, bayan musulmi sun ce suna so su yi wannan abun dan kansu ne, ba wani za su yi ba. Da haka dai duka waɗannan na daga cikin abubuwan da suke yi, har suka zo suka yi zanga-zanga a Kaduna, aka samar da rigiman da ya sa aka rasa rayuka, har suka yi zanga-zanga a wasu jihohi kamar jihar Gombe da sauransu, wai ba su yadda musulmi su rayu akan tsarin shari'a ba. Haka aka yi, aka zo maganar Islamic banking a musamman da 2011-12, aka yi ta turanci, nan ma aka ce za a Islamizing Najeriya, za a jawo rikici in an yi Islam, in an yi bankunan musulunci. Kuma daga an yi abun fa sai su zama su ne masu amfana da shi. To gashi kuma yanzu an zo an ce halal economy, shi ma dai sun ce zai jawo rigima. To dai gashi nan har an shirya za a yi, ana gobe za a rantsar, suka shiga suka fita, sai da suka dakatar da wannan al'amari. To muna so mu san me ya faru, yaya abun ya kasance. Mun yi magana akan muhimmancinsa, wani illa ne muke ciki, wani ƙalubale muke samu a sanadiyar rashin irin wannan tsari. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan dare insha Allahu. Ga bujiman malamai nan, wani daga Kano, wani daga jihar Kano kenan, wani daga jihar Yobe, wani daga jihar Kaduna. Dr. Jazuli Muhammad Bichi daga Center for Dryland Agriculture da ke Bayero University, Jami'ar Bayero ta Kano, wanda kuma ƙwararre ne dangane da abin da ya shafi harkar livestock, ya ma yi Director General na Kano State Training Institute, Livestock Training Institute, sannan kuma wato consultant ne da manya-manyan cibiyoyi na duniya akan wannan harkar. Ya yi shekaru da suke sama da 30 wajen 40 cikin wannan harkar. Da ya hango saniya zai san wannan, in Allah ya da idan ka ci to za a samu lafiya, in kuma mai matsala ce insha Allahu zai gane. Muna tare da Dr. Jazuli, za mu karu da shi insha Allahu a wannan dare. Ga kuma Professor Ahmad Bello Dogarawa, Profesan Accounting, Profesan Islamic Economics and Finance, Profesan Fiqihun Musulunci, malami kamar da suke cewa gwanin tafsiri daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda yake da ƙwarewa sosai, suna cikin gaba-gaba akan abin da ya shafi harkar tsarin banki da hada-hadar kuɗi a musulunci, kuma limamin Juma'a. A kuma Profesa Adam Muhammad Abubakar, wanda shi saboda ma tsabar kwaɗayinsa na ilimi, PhD ma guda biyu ya je ya lallaɓo ya kwaso, kuma profesa shari'ar musulunci, kuma profesa musamman akan abin da ya shafi, wato bayan ya yi digiri a shari'ar musulunci ya kuma yi PhD, ya zama profesa na Islamic banking and finance, ya yi wallafe-wallafe mai yawa, sannan kuma lauya ne ba mai lauyewa ba insha Allah. Muna fata Allah ya musu muwafaka cikin abin da za su gabatar mana Baki ɗaya. To mu dai game mu musulmi, halal, cin halal dole ne. In an ce abu halal, yana nufin abun ya halatta, abun za ka iya mu'amala da shi asali. Amma fa mu'amala da abin da yake na halal a lokacin da kake buƙata, abin da sai da ya halatta kai mu'amala da shi, wannan dole ne. Ina fata mun fahimta. A fiƙihun musulunci akwai hukunce-hukunce guda biyar. Akwai wajibi, shine na dole, wanda aiki abin da in baka yi shi ba ka saba wa Allah, kuma Allah zai iya maka azaba akai, sai dai in ya yafe maka. In kuma ka aikata shi saboda biyayya ga Ubangiji, zai baka lada. Wannan shine wajib, shine farilla. Abu na biyu akwai mandub. Mandubi shine mustahabbi, shine abin da idan ka aikata shi don neman yardan Allah za ka samu lada a kai, in ka bar shi babu laifi, amma dai an fi so ka yi shi, encouraged. Sai abu na uku shine mubah, wanda shine halal, shine ja'is, duk sunayensa ne. Asalinsa zaɓi kake da shi, ko ka yi ko ka bari. Asalin yinsa haka kawai ba lada, rashin yinsa kuma babu zunubi, sai dai watakila niyya ta canza shi daga wannan matakin zuwa sama. Shine halal, ya halatta ka yi. Sai kuma abin da yake makaruhi, shine abin da ba a so ka yi, amma in ka bar aikata shi kana iya samun lada, amma in ka aikata shi kuma babu laifi, shine makaruhi. To sai abin da kuma yake haram. In ka ji an ce abu haram ne, to akwai laifi da yake da alaka da shi, in ka aikata shi ka yi sabo, Allah zai iya ma azaba, sai dai in ya yafe. In kuma ka ƙi yinsa saboda Allah ya hana ka, to wannan kuma kana da lada. To kaga mun yi maganan halal shine abin da babu lada ba zunubi ga aikata shi ko barinsa asali. To amma fa akramaka Allah, idan ka zo cin abinci, kana da zaɓin ka ci gyaɗa dan halal ce, kana da zaɓin ka sha rake, halal ne, ko ba haka ba? Amma fa dole ne in ka zo ci din ya zama abin da halal din ne zaka ci, ba za ka ci abin da yake haram ba. To wai me yasa, yanzu za mu fara da tambayoyi, wai me yasa ne mu musulmi, Professor Adam, me yasa ne muke damuwa da matsalar halal ɗin nan, muke ba ta muhimmanci, mu damu cewa sai halal za mu yi mu'amala da shi? Farfesa.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da ya sa halal yake da muhimmanci ga musulmi babba shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a ci halal. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. To wannan shine babban muhimmancin da yasa musulmi suke taka tsantsan wajen su tabbatar da me za su ci halal ne ko haram ne. Abu na biyu da yake biye da shi shine yanayin rayuwar zamani da muka samu kanmu a ciki. A baya rayuwa takaitacciya ce, most of abubuwan da ake ci abubuwa ne da suke kai tsaye daga inda aka ciro su, babu matsala. Idan mangwaro za ka sha, idan ka ciri mangwaro watakila ka wanke saboda ko ƙura ta hau kai. Idan dabino za ka ci haka, bai yi undergoing wasu processes ba. Idan nama za ka ci, shi ma naman haka yake. In kaza ce ta yi ta kiwo a ƙauye, ana kallon abin da take ci. Shi yasa ma har malamai suka faɗi hukuncin kazar da take yawo tana cin ƙazanta, aka ce a tirke ta tsawon kwanaki da za a yi tsammanin cewa wannan kazar abin da ta ci na ƙazanta ya fita daga jikinta. To amma fa rayuwar zamani yanzu ba magana ake yi ta iya abin da ka samu ba, sai dai a tambaya menene zaka ci shi direct. Wani abin da kake tsammanin cewa natural din ne ma, watakila ka ci kaza baka san da mai tsokar kazar ta ginu ba. Kazar da in dai a ƙauye ce sai ta yi kamar wata 6 tana kiwo kafin ta isa a ci. To amma za ka ganta a sati 6 kuma an so an gasa ta, ga ta duk inda ka taɓa tsoka. Wani wajen ma saboda kaurin tsoka, gashi da ɗanɗano da magi da onga da za a sa mata ma ba za su san ana yi ba. Haka kuma abubuwan da ake packaging, baka san me ake maka packaging ba.
Jiya ƙwararre masani Dr. Jazuli yake ishara zuwa ga wannan cewa mutane su yi nazari su gani. Nono dai idan aka tatso shi aka bar shi ya yi awa 2, 3 a rana ba a yi processing ɗin shi ba, lalacewa yake yi. Amma sai ka ga irin nonon da muke ba wa 'ya'yanmu suna tafiya makaranta, wanda kamfanoni daban-daban suke yi, kun san su ba sai na kama suna ba. To sai ka ga an ajiye shi a rana ya yi sama da sati 2 a rana, ɗauko shi ma daga inda aka sarrafa ya kwana 2, 3 a hanya a rana, kuma ba abin da ya yi. Ba za ka tambayi kanka me aka kunsa a ciki ba? Haka sauran abubuwan da ake processing mana, za ka sha magani, watakila baka san da me cikin maganin da me aka sarrafa ba. An sa shi a cikin wani kwanso na capsule, ka haɗiye da garin maganin da shi wannan kwanson. Watakila baka sani ba kwanson an yi shi ne da wani kitse na alade. Ka ɗauki abubuwa na ci kala-kala da suna nan a shago. Yanzu yawanci rayuwarmu ba kasafai muke rayuwa akan asalin abubuwan da organic ba ne. Mostly abubuwa ne da koda asalinsu na asali ne sai kaga sun yi undergoing processes. To a irin wannan yanayin mutum yana da buƙatar a tantance masa shin abin da zai ci ɗin halal ne gaba ɗaya ko kuma akwai sirkin haram, ya haƙura, ba lalle ba ne. Daɗin daɗawa kuma, rayuwar al'ummar musulmi a garuruwan da ba na musulmi ba da ƙasashen da ba na musulmi ba ya tilasta su dole suna bincikawa su ga wannan abin halal ne ko haram ne, saboda a halal da haram ɗin su a wasu ƙasashen ba ruwansu da ita, komai ma a haɗe yake halal ne in dai sun samu, har su kyankyaso ma duk ba su tsira ba a irin su China. To kaga a matsayinka na musulmi da kake da tsari a yadda zaka ci abinci, in kana so ka yi biyayya ga umarnin Ubangijinka, kana da buƙata ka san wannan. To ɓangare na ƙarshe da yake ƙara nuna muhimmancin halal shine abin da yake da alaƙa da tattalin arziki da yake ƙarƙashin halal, wanda ya kai tiriliyan dala tiriliyan 7.7, ƙimar ko kuma net asset value na global halal economy gaba ɗaya, har da ɓangaren kuɗi na musulunci idan ka dunkule ya kai tiriliyan 7.7. To wannan ɓangaren tattalin arzikin shi ma yana ƙara masa muhimmanci, kuma a kansa ne ma Najeriya ita ma yanzu take so ta shigo cikin jerin gwanan ƙasashen da suke amfana da wannan tattalin arzikin. Shi yasa ta yi yunƙurin ita ma ta fara samar da tsarin, wanda an fara wannan tattaunawar kusan shekaru 10 da suka wuce. To amma dai gwamnati bata shigo cikin tattaunawar ba sai a shekarar 2022, ƙarshe-ƙarshen gwamnatin marigayi Malam Baba Buhari, Allah ya ji kansa da rahama. Bayan an kammala ba a jima ba gwamnatin ta ƙare, ba a ƙara waiwayar abun ba. Daga baya abin da ya ƙara taso da abin shine a farkon wannan shekarar gwamnatin tarayyar Najeriya ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya ƙarƙashin wani kamfani na Saudi Arabia da ake ce mishi Halal Product Company, Saudi Halal Product Company. Wannan kamfanin shi ya ƙulla alaƙa ƙarƙashin gwamnatin Saudiya da gwamnatin Najeriya akan cewa za su gudanar da mu'amaloli na kasuwanci, ita ma Najeriya ta samu ta dinga shigar da kaya na cimaka ko wanda ake sarrafawa, ko nama ko nono ko sauran abubuwan da suke da kama da haka, ko kuma dabbobin ma da ransu. To amma fa haka ba zai yiwu ba, tunda musulmi za a kai wa a Saudiya, ba zai yiwu su ci ba har sai idan an tabbatar da wannan abin halalan tayyiban ne kamar yadda Allah ya umarni. Saboda su a tsarin ƙasar su haka kawai ba za ka kai musu kaya su ci ba sai an tabbatar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan, sai sun tabbatar halalan ne, tayyiban kuma tayyiban ne. Wannan dalilin shi ya ƙara dawo da batu na halal economy, ya ƙara dawo aka fara tattaunawa, wanda wannan abin shine a shekaran jiya aka yi niyyar bikin budewa don fara wannan alaƙar da aka ƙulla ta diplomasiya ta harkar kasuwanci da bunƙasa tattalin arziki. Shine kuma wasu masu myopic thinking suka yi tunanin cewa wannan abin yadda suka saba wai ajanda ce ta musuluntarwa. Waɗanda suke gaba-gaba idan ka lissafa sai ka samu ƙasa bakwai ko takwas ba na musulmi ba, su ne a gaba-gaba a harkar halal. Amma mu namu saboda su ba ci gaban gare su ba, in dai an faɗi kalmar musulunci, wa idza dhukira Allahu wahdahu Ashma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati ko wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. Haka suke so. Amma idan za a yi maganar wani abu da sunan musulunci, to wannan anan ne za su taso. Don haka waɗannan su ne manya-manyan ɓangarori guda uku da suke da alaƙa da muhimmancin tattaunawa akan halal da tabbatar da cewa an ci halalan tayyiban.
Wato shi profesa idan ya karɓi lasifika, ba dai bayani kam a ce babu shi tiryan tiryan ba, sai dai a samu matsalar lokaci a ce ya taƙaita. In baka masa birki ba, ya dinga furzar da bayanai kenan daki daki. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ma'ana dai addininmu ya buƙaci mu ci halal, mu yi mu'amala da halal. Tattalin arzikin ƙasarmu ya buƙaci mu shiga harkar halal. Duniya ta tafi kan wannan al'amari. Idan ka je Ingila, ko ka je Amerika, ko ka je China, ko ka je Germany, ko ka je wace ƙasa, kana zuwa ka shiga wani shago da za ka sayi kaya na abubuwan da ake mu'amala da su, ko dai man shafawa ne, ko magunguna ne wani lokacin, ko abin da ake ci ne na chocolate, ko abinci na nama, ko na kaza, za ka ga an manna wani logo a jiki an ce halal. To wannan ya bi wasu matakai ne da aka tabbatar da cewa wannan halal ne kuma tayyib ne, don haka ya halatta ka ci. A babin halacci ya hau process ɗin da Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam suka ce ya hau kafin ya zama halal. Sannan masana lafiya sun bi sun tabbatar tayyib ne, kamar yadda za mu zo yanzu mu ji insha Allah. Wannan yasa ƙasashen duniya suka ga musulmi da population ɗinsu ya kai 2 biliyan a duniya, ba za a yi watsi da su ba. Shi yasa idan ka je manya-manyan hotels, suna da tsarin samar da abinci na halal, wanda kuma ya ce ba shi yake bukata ba, shi ma sai a bashi. Ƙasashe za su ce suna buƙatar nama. Brazil za ta ɗauki nama ta kai Saudi Arabia. Saboda me? Saboda a lokacin aikin haji sai a yanka shanu miliyan nawa. Duk wanda zai yanka shanu, abin nan rago nake nufi ko, sai yanka rago guda nawa. Sai ana neman ragon da yake da lafiya, ya ci ya ƙoshi, ya yi kaza, ya cika sharuɗa, wanda Dr. Jazuli Kiya zai mana magana a kansa. Don haka dai wata duniya ce mai faɗi. Kwanakin bayan nan, tun shekaru da yawa, Saudi Arabia suke bukata, sun ce suna bukatan naman akuya, ko ana bukatan ko kowane wata ne ko kowane sati ne a samu guda 150,000 a dinga kaiwa. Tattalin arziki zai bude. Amma ba kawai zuwa za ka yi ka ɗebo akuyar da take fita tana zuwa tana cinye geron gidan makwabta irin ta ake bukata ba. Akuya ce da aka killace, aka bata kalar abinci kaza da kaza da sauransu dai, wanda ƙwararru za su mana bayani a kai. Yanzu lokaci yayi da za mu koma wajen Profesa Dogarawa. Ayoyin nan da malam ya yi ta ja, za ka ji an ce halalan tayyiban, halalan tayyiban. Mun ji bayani kan halalan ɗin, to wai shi tayyiban ɗin me yake nufi? Kafin mu je zuwa ga Dr. Jazuli ya ba mu bayanin wannan tayyiban ɗin a mahanga ta kimiyya ta ƙwarar, a matsayinsa na ƙwararre dangane da abin da ya shafi abinci, abincin ma musamman nama ko da makamantansa. Kafin ya mana bayani kan hanyoyin da za mu tabbatar da ɗayyibancin abinci, to za mu so mu ji a shari'ance shi wannan tayyib ɗin da Alƙur'ani ya faɗa. Farfesa Dogarawa, me za ka ce mana game da shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Idan aka ce tayyiban, za mu ga cewa wato kamar abokin tafiya ne, ɗan uwa ne, kuma wato mu ce kamar tagwaye ne tsakanin halal da kuma tayyiban, kamar yadda Alkur'ani ya ambata. Alhamdulillah, Professor Adam ya yi bayani game da dalilin da ya sa muke buƙatar halal. Sannan shi ɗan uwa Dr. Abdullahi Lamido ya yi bayani game da manufar halal da kuma abin ta kusa. To a ɓangaren tayyiban, abin da ake nufi shine bayan abu ya zama halal, to kuma ya zamanto tsaftatacce, cikakke, lafiyayye, ingantacce, bunƙasashe, ta yadda zai zamanto bai ɗauki wani abin da zai cutar da lafiya ba, ko ya cutar da hankali, ko ya cutar da tunani, ko ya jawo wa mutum rashin samun abin da ya kamata ya samu na inganci da cika daga wannan abin da ya ci. Misali, idan aka ɗauki nama, mu ɗauki kamar dabba, mu ce kamar misali rago lokacin layya. Halal ne rago.
Tunda yana cikin dabbobi guda takwas, jinsin dabbobi takwas da Allah ta'ala ya ambata an halasta. Kuma a yanka, an saba yanka, za a zo a danna rago, a yi bismillah, a fuskantar da shi kalla alƙibla, a yi bismillah, a yanka, a cire waɗannan jijiyoyi, a yanka, wato a yanke jijiyoyi guda biyu, a yanke makogwaro, a yanke mashigar iska. Saboda haka in aka yi da kenan da mashigar abinci da mashigar iska da waɗannan jijiyoyi jannayen wuya guda biyu duk a yanke su. Galibi ana wannan. To amma me ake samu in an yi wannan? Zai yiwu wajen la'akari da yadda dabbar ta zo, bata hutawa da ta dace ba, ba a kula da ita wajen yankan da duka jinin da ke jikinta zai fita ba, wanda hakan zai iya sa in akwai waɗansu ƙwayoyin cuta da ke jikin dabbar ya zamanto an bari a cikinta kuma a zo a yanka a ci. Kaga asali dai dabba an yanka halas ne, amma kuma tsayiban inganci ta ɓangaren quality, ta ɓangaren nagarta, ta ɓangaren tsafta, ta ɓangaren lafiya, a tabbatar da abin yana da cikakken lafiya, kaga ba a samu ba. To samar da waɗannan ɓangarori to shine tsayiban ɗin. Ko kuma yanzu an zo an yi kamar a ce an sarrafa wani abu, wanda wannan abin da aka sarrafa a cikin tukunya, misali mu ɗauka an dafa shinkafa, to sai kuma aka zo wajen kwashe shinkafan nan sai aka yi sakaci, waɗansu abubuwa marasa kyau na ƙazanta suka shiga ciki. Ba haramun ba ne asali, ba najasa ba ne asali, amma ƙazanta ne, kila yawu, kila majina, kila kaki, kila kaza da kaza, waɗanda duk waɗannan na iya ɗaukan ƙwayoyin cuta su sama mutum, to sai ya zama sun tsaya a jikin wannan tukunya. Sai kuma aka ɗauko nama, shi ma sai aka zo aka dafa a cikinsa. Kaga an dafa halas ne, amma akwai tsafta? Babu. Akwai inganci? Babu. Za a samu cikakken quality? Babu. Za a samu abin da zai kare lafiyar mutane? A'a. To waɗannan abubuwan to su ne asali ake kira tayyiban. Amma an ga ta shari'a halal na tafiya da tayyib. Dalili shine malaman nan sun kawo mana ayoyin Alkur'ani. Za mu ga cewa tayyiban ɗin nan muhimmancin sa ka iya kallonsa ta ɓangarori guda huɗu zuwa biyar. Abu na farko, dukkan mutane maza da mata, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, an yi masa umarni da su ci ɗayiban ɗoriya akan halal, kamar yadda duk suka kawo ayoyin nan. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sai aka umarni da a ci halal kuma wanda yake tayyib, aka gwama su gaba ɗaya, halalan tayyiban. Kaga kenan tare suke, ba wai wannan yana jiran wannan ba ne, tare suke. Na biyu, sai aka keɓe muminai masu imani da wannan umarnin cewa su face halal ne wanda yake tayyib. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku masu imani, ku ci daga daɗaɗa ingantattu lafiyayyu managartan abubuwa da muka azurta ku da shi, kuma ku gode wa Allah wanda shine ya azurta ku da waɗannan abubuwa in kun kasance shi kaɗai kuke bauta. Kun ga an yi umarni ga mutane gaba ɗaya, an yi umarni ga muminai. To sai kuma jagororin muminan gaba ɗaya, su wane ne jagororin muminai? Manzanni. Sai Allah ta'ala su ma yayi musu umarni da wannan, ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku masu imani, ku ci daga tsarkaka, daɗaɗa, ingantattu, halastattu, nagartattu abubuwan da suke masu lafiya da inganci, kuma ku aikata kyawun aiki. Kaga ana an yi umarni da wannan. Don haka kaga mataki ko kuma ɓangare uku kenan. Ɓangare na huɗu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya nuna mana muhimmancin halalan tayyiban, sai ya nuna mana daga ayyukan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi mai jagorantar wannan zama wato Dr. Abdullahi Lamido ya kawo, shine daga cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa siffofin da Allah ya ambata a cikin suratul Araf, akwai maganar halasta abin da yake mai kyau da kuma haramta abin da yake mara kyau, mara daɗi, alkhaba'ith. A halasta a tayyibat, a haramta alkhaba'ith. To waɗannan alkhaba'is ɗin ma sai ba a ƙyale mu ba, sai aka buga misali da za mu gane khaba'is ɗin nan fa a nisance su, don su ne kishiyoyin tayyiban ɗin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Don a nuna mana cewa waɗannan abubuwan, na farko dai in maita ne dama ba ma halal ba ne, dama kai tsaye ya shiga cikin haram. Haka nan lahmal khinzir, ai addama aka haramta cin sa shi ma domin ya shiga cikin abubuwan da suke haramci ne. Sannan lahmal khinzir shi ma haka. Sannan wa ma uhilla bihi li ghairillah shi ma haka, domin an ambaci wannan Allah wajen yanka. To amma a wata ayar sai Allah ya nuna cewa hatta abin da za a iya ci in ya samu kuɓuta daga wani yanayi zai iya shiga cikin matsala ta khaba'ith in ba ɗauki mataki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillah bi.
Ko ba haka ba? Sai aka ce me? Wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu. In ka duba waɗannan jinsin guda biyar na ƙarshe bayan waɗancan hudun da suka yi tarayya cikin waccan aya da ke suratul Baqara, za a ga cewa duka sai aka ce illa ma zakaitu, don a nuna cewa inda za a ba su dama za su yi mutuwa. To amma ko da ba za su mutu ba, sai wani ma'ana ko da za a iya yankawa. Ai za mu ga wasu malamai kamar mu a mazhabar Malikiya, idan dabba ta zama ta yi ishrafi alal maut, ga ta kawai tana shure-shure za ta mutu, ai kaga ba a yadda ma a yanka ba. Inda za a batta a kiyasi na wani ɗan lokaci za ta iya mutuwa da kanta, ai ga an hana yanka. Duk da cewa magana ce ta saɓani tsakanin malamai a Malikiyar ba, amma rajin har magana ta mazhaba shine in dai dabba ta zama ashrafa alal maut ko ashrafat alal maut, ba a ainihin wato yanka ta, sai a batta kawai. Domin mene? Ana kula da janibin tayyiban a wannan lokacin, abubuwa da yawa na iya shiga cikinta wanda ko da an yanka ba za a samu fitan jini duka ba, ko da an yanka watakila sukar da ƙaho da wata dabban ta mata da ƙaho ya sa ta kwashi wasu cututtuka waɗanda zai iya zama a rasa tsayiban. Da cewa kila abin da ya fi zama rajiya inda ulama shine inda an yanka kafin ta mutu, kuma lallai aka tabbatar da an yanka ta tana da rai, ta halasta ko da kuwa ta zo gab da mutuwa din ne. In wannan ita ce magana rajiha da malamai suka rinjayar. Amma dai janibin da malaman Malikiya suka duba domin a ba da kariya ga lafiyar mutane, a tabbatar da ba a samu yanayin da za a zama kafin a yanka ta ta mutu ba, a fake da cewa ai an ce illa ma zakaitu. Saboda haka suka yi wannan ababin wato ihata, wato ihtiyati da kuma saddu zara'i. To waɗannan abubuwa guda biyar da na ambata suke nuna mana muhimmancin tayyiban ɗoriya akan halalan. Shi yasa a yau a duniyar halal economy, kamar yadda Professor Adam ya bayani, za mu ga cewa duk waɗannan abubuwan ake dubawa. Ba kawai mujarradin dabba ta halasta a ci ko nama da aka yanka daga dabba ya halasta ba. Menene quality? Menene abin da yake na safety? Menene abin da ya shafi hygiene? Waɗannan abubuwa guda uku, da quality inganci, da safety kuɓuta daga abin da zai iya jawo matsala. Saboda me? A kau da barna, a tunkuɗe ta, ya fi amfani akan ya shi ake gabatarwa akan a jawo amfani. Sa'annan kuma Allah ya yi hani ga mutum ya jefa kansa cikin abin da zai halakar da shi. Don haka ake kallon wannan. Sai kuma abu na ƙarshen shine abin da ya shafi wato hygiene, lafiya. Domin kulawa da lafiyar ɗan adam na daga cikin manyan abubuwan da shari'a ta zo ta kula da su. Sannan abu na ƙarshe za mu ambata shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga cewa hatta waɗansu adabu na shar'iyya da aka nuna muhimmancin su wajen kula da kamar wajen yanka, duk in ka duba daga cikin manufar akwai hikimar tabbatar da tayyiban a cikin su. Misali, wannan hadisi sahihi in shahararre wanda al-Imam Muslim ya rawaito ko inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine fa idza qataltum fa ahsinul qitla wa idza dhabatum fa ahsinu adh-dhibha. Sannan wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Waɗannan abubuwa guda huɗu suna da muhimmanci. A kyautata kashewar, ma'ana yanka a nan wurin, a kyautata yankan. Don me? In ba a kyautata ba, ana iya tafiya da ƙwayoyin cuta a jikin dabba, ana iya samun yanayin da quality ingancin nama zai ragu, ana iya samun safety ya samu cutuwa, kaga an samu matsala. Na biyu da aka ce in yanka ne a kyautata yankan da kyau, domin ai dabba gamawa da ita don a ci na iya ɗaukan yanka, na iya ɗaukan farauta ta hanyar kare wanda za a zo inda bai kashe ba a ƙarasa yankawa bayan ya kama da bakinsa, na iya ɗaukan harbi da bindiga in ta kama, ya zamanto shine abin da za a yi wato farautar da shi maimakon kare, kuma in an same ta da rai za a yanka, in ba a same ta da rai ba ta mutu za kuma ainihin wato inda an yi bismillah za a ci. Kaga waɗannan abubuwa in ba a kyautata ba akwai matsala. To in yankan ne za a yi kai tsaye ko sokewa in raƙumi ne, to shi ma ana son a kyautata yanka ɗin, a yanka da kyau, a tabbatar da waɗannan jinnaye guda biyu sun an tsinke su, makogwaro an yanke shi, sannan kuma mashigar abinci an yanke. Duk waɗannan kuma da sharaɗin kar a datsa kai, don an datsa kai kamar yadda za mu ji daga wajen Dr. Jazuli, a mahanga ta ilimi za a samu matsalan tayyiban ba zai shigo ciki ba. Saboda haka duk waɗannan shine. Sannan da aka ce a yan a abin nan wato a wasa wuka, daga cikin abin da muka koya ɗan kwanakin nan, dabbar da za a yanka da ita, daga cikin abin da ake sa ran a yi wato wukar da za a yanka shine a samu takarda a ninka ta ninki huɗu. Idan an ninka ta ninki huɗu, a zo kawai a sa wannan wukar Kiyat kamar yadda masu yanka yadi da almakashi fiyaf haka bugu ɗaya ba karkata ba komai, irin wannan wukan ake buƙata. Shine yake ba da dama a samu tsayiban din. A iya samun halal amma tsayiban ba za a samu ba kiyaye wannan ba. Haka nan da aka ce wal yurih zabihata, wal yurih ainihin wato zabihatahu, da aka yi magana ya hutar da ita, za mu ji Dr. Jazuli abin da zai magana. Misali yanzu mu za a iya zuwa da dabba kawai da an zo da ita sai a yanka a mahauta, amma ba a bari ko a mayanka, ba a bari ta huta ba, ba a bata ruwa ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, irin waɗannan abubuwan. Kaga wannan hutarwan shi ma yana da muhimmanci. Saboda haka a taƙaice dai waɗannan su ne abubuwan da ake kulawa idan an zo magana akan ɗayyiban ɗoriya akan halal kenan. Ɗan Jummai ne da ɗan Juma, Alhassan ne da Alhusaini a babin da ya shafi inganta lafiya da kuma kyautata mu'amala da abubuwan da shari'a ta yadda amfani da su, sawa'un cimaka ne, abinci ko abin sha, ko abin da ya shafi magunguna ne, ko abin da ya shafi wasu abubuwan ne, kamar yadda shi mai gudanar da wannan gabatarwa ya ainihin ba misali. Wallahu alam.
Tiryan tiryan, filla filla, daki daki, a jere a jere. Allah ya saka da alkhairi. Wato musulunci yana da mazar kwaila, yana da ɗanɗano, yana da sukari, yana da daɗi, yana da halawa, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Za mu je zuwa ga Dr. Jazuli, amma shi Farfesa Dogarawa wato da ya gangaro ya fara zuba bai tsaya ba har sai da ya tabbatar sai da lokacin kiran sallah yayi. Haka za mu ɗan dakata a kira sallah sai mu dawo mu ci gaba insha Allah. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dr. Jazuli, ka yi training ɗin mutane dangane da abin da ya shafi harkar livestock. Ka yi supervising inda ake kiwatawa da inda ake yankawa da inda ake kaza. Ka kula da ka ƙwace lasin ɗin wasu, ka bawa wasu lasin. Ka je wajen ka gani, ka karanta, ka aikata, ka aiwatar. An yi mitin da kai, ka yi consulting, ka je ƙasa kaza, ka yi waye, ka kuma ci nama, kuma ka ciyar da nama. Gashi kuma an yi maganar ɗayyiban. Shi wannan ɗayyiban ɗin kam a aikace, a ilmance, bisa ga experience ɗinka, me yake faruwa da shi, yaya yake a ilmance, kuma mu a cikin al'ummarmu menene yake kaiwa ya komo yake faruwa dangane da wannan ɗayyiban ɗin, ka ilmantar da mu a cikin al'ummarmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Duk da jawabi ya gabata daga manyan shehunan malamai na, ya kamata mu dan faɗakar domin 'yan uwa su fahimci wasu abubuwa da suke faruwa, ko da ma ta wajen halalan ɗin balle ma ɗayyiban ɗin. Ta wajen halalan tana farawa fa ne tun daga dabbar. Shi yasa Allah ya ba mu umarni waɗanda za a iya amfani da su domin a ci a matsayin abinci. To ya kare ya ka kiwata su, me suke ci domin su tabbatar da inganci ga lafiyar al'umma? Wannan abin tambaya ne. Ya ake yanka su kamar yadda mallam ya faɗa? Menene ƙa'idojin sharuɗɗan yankan? A ina ake yin yankan?
Kar mu kalli ƙasanmu da yanayinmu na yadda muke yankan. Da ka fita daga ƙasan nan, da yawa ƙasashe babu wanda zai zo ya danna dabba a ƙofar gidansa ya yanka. Akwai ƙa'ida, akwai wurin yanka. Amma tunda mu al'adar mu ce haka, to haka nan dai za mu ci gaba. Amma 'yan uwa su gane, 'yan uwa kuma su sani wata dama ce ma yau ka samar da wuri da mutane za su kawo dabbobinsu a yanka musu na ibada, kawai su ɗauki gyararren nama, gyararren kayan ciki da sauransu su tafi gidajensu. Wannan dama ce da ba a yi babu ita kuma. To wannan shine zai tabbatar da ingancin da samar da yanayi mai kyau na ɗayiban da aka umarce mu yi. Na biyu, wasu dabbobin da aka haramta mana mu ci, wanda bai da ilimin abun ko kuma yake so kawai ya biyayya, an ce misali alade haram ne, haram ne, shikenan ya gama, shi baya son jin wani bayani. Amma ko wanda baya cin alade a nan? Shine abin tambaya. Domin dalili, ko a yi shi da masaniya a yaƙe mu da shi, ko kuma saboda a samar da abin da ake da buƙata idan an yi amfani da wasu sassa na alade. Misali, gelatin da ake samarwa daga alade, duk wanda ya je karanta zai ba kansa amsa ko yana cin alade ko baya ci. Saboda za ka je ka ga abinci kala nawa ake sa su, ake sa shi, ake amfani da gelatin, wanda in baka sani ba rau kashi 80 cikin 100 na gelatin din daga alade ne. Ba sai na kira sunaye ba, amma dai duk wanda yake so ya taimaka kansa ya je ya bincika wani abinci da wani abinci ake sa wa gelatin, shi kuma gelatin ya yake. Sannan kuma cosmetics, man shafawa, turare da muke amfani da shi, da sauran wasu man gashi da sauran abubuwa na mata, guda nawa ake sa wa gelatin kuma matanmu na amfani da shi. Shi ma mu je mu bincika wannan. Kuma mu sa a bayan zuciyarmu cewar ko muna shafa aladen, ko muna cin aladen, ko muna hulɗa da aladen. Ta wannan ɓangaren kenan. Ta ɓangare na biyu, wanda additives ɗinmu da enzymes ɗinmu da ake amfani da su ake sawa a abinci, sa iya zama inda aka nemo su source ɗin halal ne, amma inclusion da ake yi wa abincin, inclusion rate ɗinsu an canja, ya gurɓata matsayin abincin, ya koma haramun da zan zai sa maka ciwo. Ɗau misali carbonated drinks. Wani yana ganin carbonated drinks da ake sha ba komi. Accumulation na yawan waɗannan carbonated drinks, preservatives ɗin nan, yana haifar da kansa. Shi yasa ɗan shekara 30 ma yanzu sai ka gan shi yana yin prostate cancer. Ba ma prostate enlargement ba, prostate cancer. Kuma ƙarshen ta dalilinsa daga carbonated drinks ne. Ashe in 'yan uwa da sauran al'ummar Najeriya kowa ya kiyayi, ya san cewar ya zama conscious, idan zan sha abin nan, idan mai preservative ne, mai sa preservative mai kamfanin nan ya bi halal, shine bai sa more than abin da ya kamata ya sa ba. Domin ɗaya daga cikin misalan da malam ya bayar na madaran nan, ai wata da muke sai wa 'ya'yanmu kullum da safe sai mun saka musu a jakan makaranta sun tafi suna sha, ai preservative ne, shi yasa madarar ba ta lalacewa, shine dalili. Shi kuma preservative din, ai da za a sa daidai ka'ida ma madarar za ta lalace. Amma saboda ba a sa daidai ka'ida ba, ga madara halal ce, ga process na samar da ita halal ne, amma simply preservative ya haramta mana mu aiki da ita, amma kullum muna sha. So kowa ya je ya ƙara wa kansa ilimi akan irin wannan, ya bincika ya gani, idan ka je kana ba ɗanka abinci iri kaza, me kake ba shi? Domin gobe a gaban Allah dukkan mu za ka iya zuwa kana jayayya, ce kai ka bani kaza, ka ce baka bayar ba ne, ko ka ce a lokacin baka sani ba ne, baka sani ba malam tana aiki, akwai matsala. Saboda haka ya kamata dukan mu fahimci cewar idan ana ta maganan halal ɗin nan, halal ɗin nan, halal ɗin nan, me ake nufin ma a yi ne? Yan uwa, kowa ya ilimantu me ake nufi da halal ɗin. Ba kurin halal ɗayi ban ma kawai ɗin ba ma, abin da yake halal ɗayi muna bin ƙa'idojinsa ma, muna ci maka ta ƙa'ida, muna cin abinci na ƙa'ida, muna sa musu ƙarin abin da zai sa ɗanɗano na ƙa'ida. Wannan dukkanmu nauyi ne a kanmu mu ilimantu, mu faɗakar, mu kiyaye su. Idan yau muka samu option, ni zan yi madara ta misali ta sayarwa, babu gelatin, Babu preservative wanda zai illatar, kuma ko da ma kila da preservative din na sa shi daidai wanda ba zai illatar ba, balle duka akwai alternative. Duk mai sa misali sodium bicarbonate as preservative ya san cewar akwai alternative na potassium bicarbonate, amma mutane sun ki. Kuma ana kin waɗannan abubuwan ne saboda ba mu da alternative na wani ya yi ya canja, an je an tabbatar an yi certifying ɗinsa cewar ya canja, ya lankwasa halal logo. Kai kuma ka tashi saya, ka kiyaye ta saura, ka sai halal. Wannan shine fa batun wannan halal da komi ɗin da ake ta magana. Idan mun jingina maganar certification, abu ne ake ƙoƙarin a taimaka ma al'umma, don taimako al'umma ne na farko, mu zauna ma lafiya, mu kiyayi yanda yanzu duk wanda yake harka da asibiti a nan ya sani rate ɗin da ake zuwa ana zuwa da cututtuka da ake cewa terminal diseases ya ɓaci. Misali kansar nan, da kuɗin da ake kashewa, da hukumomi kansu kuɗin da suke kashewa akan harkar lafiya, amma duk muna barin a baya saboda mun taso yanzu duk da 'ya'yanmu, maimakon kamar mu da muka tashi za mu yi a break mu koma gidajenmu mu ci ɗumame, in ba ɗumamen tuwo an yi tuwon dawa datsa, ka ci ka koma makaranta ka zauna lafiya. Yanzu ka tafi da chemical a cikin goranka, an tashi break shi za ka sha, an tashi daga makaranta in wanda suke ɗorewa ne kila ba abinci, wani processed food din ne mai wani preservative. Saboda haka ka gino ɗanka cikin matsala, sai sanda zai zama mutum sai wata kansa ta zo, ai ta mamakin ta ina ne. Wannan kawai shine yake babban ma barazanar da ke dinkara al'ummarmu daga cimakanmu, wanda ya kamata mu farga, ya kamata mu ilmantar, ya kamata mu koyar, sannan ma a ce mu dawo ma mu ga yaya ne za mu zauna lafiya a kankin kanmu da al'amarinmu. Shi yasa ƙasashen da duk muke yunkurin suke zuwa mu kai musu kayan abincinmu, mu kai musu nama, mu kai musu dabbobi, mu kai musu kaza, ba fa kurin zuwa za su yi signing agreement su ɗauka ba, sai sun biyo sun ga me ya kake ciyarwa, ya kake yanka, ya kake me kake haɗawa don naman ya zauna lafiya, frozen kake ko chilling kake. Don frozen daban, chilling daban. In kana frozen a Najeriya ne kawai ake. Duk ƙasa da ka sani yau chilling nama ake, ba frozen ba. Akwai bambanci, babu lokaci balle mu kai ga hayan da yan uwa za a gane wannan, amma kowa dai ya ilmantar ya karu da ilimi. Mu kawai namu mun dan farkar da mutane ne, ba za mu iya kaiwa ƙarshe ba. Allah ya mana muwafaka.
Allah ya saka da alkhairi. Mun fara gangarowa ta ƙarshe-ƙarshen wannan tattaunawa, duk da cewa akwai muhimman tambayoyin da za mu yi, sai dai watakila su masu jawabi sai mu buƙaci a wannan karan sai su taƙaita tun da an riga an kira sallah. Da na leƙa na leƙo, na waiga na waigo, na hanga na hango, na duba na dubo, sai na ga kamar masu sauraron ba su gaji ba, amma shi kuma lokacin kamar ya ɗan fara gajiya tun da lokacin sallah ya tinkaro. Farfesa Ahmad Bello Dogarawa a cikin jawabinsa na je ya kira certification, halal certification, na je ya kira halal logo. Ba mu karatu akan wannan.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulullah. A taƙaice, certification na nufin shaida da za a ba mai gudanar da wata harka ta abinci ko ta magani ko kuma sauran abubuwan da wannan halal ɗin ke shiga cikinsu. Bayan an bi an tantance irin yadda yake gudanar da wannan mu'amala ko yake sarrafa wannan abinci, an tabbatar da na farko akwai halacci, na biyu kuma ya ci ka'ida ko ya cika ka'ida na tayyiban. Saboda kamar yadda muka yi ta nanatawa, abu na iya zama halal, amma in bai cika ka'idan tayyiban ba, ya halatta a ci, ya halatta a sha tun da halal ne, Allah ya halatta, amma ba za a samu bukatun da ake buƙata na inganci da lafiya da sauran abubuwa ba in bai cika ka'idan tayyiban ba. Saboda haka shi tayyiban galibi ba yana zuwa ne ya hana abin ba gaba ɗaya, yana zuwa ne ya inganta abin, ya kyautata shi. Don haka in mutum na so a bai certification, misali a ce yanzu mutum na yogurt, to kaga yogurt ɗin nan ya ƙunshi ko dai mutum ya kiwata dabbobi da kansa, ya tatsi nono ta hannu ko ta inji ko na'ura da ake amfani ta zamani, ko kuma ya sayo nonon, ita madarar kenan, da zai zo da ita ya shiga da ita cikin factory, ya sa mata dukkan abubuwan da ake sawa, a sarrafa ta ta koma yogurt. To a nan ne certification zai zo. Ita madaran nan in shi ke samar da ita, daga wace dabba? Halal ce, kila shanu ne, saniya ce, kaga halal ne, ba matsala.
To shikenan, wani irin abinci ke ba dabbar wacce zai zamanto ingancin madarar ya tabbata, kwalitinta ya inganta, sannan kuma kubutarta daga cututtuka ya tabbata. In an samu wannan, ya cika wannan ka'ida, to shikenan, ita wannan saniya tana cikin gonar da kusa da factory ne ko tana nesa da wurin? In tana nesa da wurin, yadda aka shigo da madarar, daga inda aka tatsi madarar zuwa wannan factory yana da muhimmanci. An ɗauko shi cikin kwantenan da yake tsaftatacce ko kuwa an ɗauko a cikin kwantenan da yake amiyamiya? Kamar yanzu misali, duk mai zuwa abbatuwa ko yake zuwa inda ake da nama zai ga yadda 'yan kasuwan mahauta suke ɗauko nama akan babur, karfan babur, kariya. Wannan kariyar shekara 1000 annabi da ji Bahaushe, wato wannan kariyar ta shekara 10 sha 20 duk ta yi tsatsa, ta lalace a jikinta. Zai ɗauro naman nan ya taho da ita, yana jan ƙasa naman wani ɓangaren sa yana zubar da jini, haka zai taho da shi. Kaga wannan babu tsayiban. Dabba dai halacce in an yanka ta yadda shari'a ce, amma kuma babu tsayiban. To saboda haka wannan madara sai a duba idan an shigo, tun daga shigowa ya aka shigar da shi cikin factory din, akwai contamination, wato abin zai iya gurbata inganci da kuma sahihancin wannan madara da lafiyar da ke tare ta ko babu? In an kiyaye wannan, to sai a shiga factory, masu amfani ko masu sarrafa madarar, ya tsaftar su? Akwai inda suke zuwa su canza kaya na aikin factory daban da kuma kayan da suka shigo da shi. Sannan in ana buƙatar aikitin a sa abubuwan da zai kare wani abu na rashin tsafta ya shiga ciki. Duk waɗannan fa sai an bi an duba. Sannan injinan da ake amfani da su wajen sarrafa wannan madara, yaya lafiyar su, yaya tsaftar su, ya wajen wankewa, ba abin da ke shigowa ya alaka da su ya gurɓata lafiyar su da ingancin su? Duk sai an yi wannan har zuwa wajen storage, abin da ya shafi inda ake ajewa bayan an gama komai da komai, da packaging, me aka sa, wace irin leda ce, me aka sa label, babu yaudara, ba algushu, ba almudana, duk a gama wannan sannan a fita da shi. Wajen fitar wannan ya tafi, ya aka yi fita? To daga nan ne za a ce an samu abin da ake buƙata. In ya cika ka'idoji, to sai a bar certification. Saboda haka certificate dai, kamar yadda muka sani, shaida ce da ke tabbatar da abin da mutum yake yi, na farko dai halal ne, sannan na biyu kuma ya cika ka'idan tsayiban. In an samu wannan, to ana buƙatar a sa ɗan logo, alamar tambari ko shaida cewa wannan abin an bi an ga duk abin da ake buƙata na halalan tsayiban ya cika. To sai a sa wannan a matsayin shaida. Daga ran da aka ce manyan kamfanonin da ke yogurt a Najeriya ko a nan arewa misali duk sun yi certification, ai kaga ba za ka je ka sai ko madarar take ko nono ko yogurt din da ke ba irin wannan ba, ko kuma ƙanana su yi manyan su ki, ko mutane su gamsu da cewa halalan tsayiban yana da muhimmanci. To ai kaga mutane ba za su je sai wancan babban da ya zamanto ba su yi wannan ba. Shi yasa ya zamanto abu ne muhimmi a yi, ba wai dan kawai a cika ka'idar halacci ba, a hadda ka'ida ta ɗayyibanci, domin abu na iya zama halal a shar'ance. Duk dabbobin da muke ci ake yanka abu, to ai halal ne, amma ɗayyiban ɗin nan fa babu shi. Shi yasa Dr. Julia ta ba da misalai na abubuwan da ke haifar da matsaloli a gare mu a dalilin ɗayyiban. Wannan a taƙaice shine ma'anar certification da kuma logo. Wallahu alam.
Allah ta'ala ya ba da lada. Daga cikin wannan al'amari dai ka san abu ne da yake da muhimmanci, amma ku tabbas a yadda muke tafiyar da abubuwan mu kara zube, yadda ba mu ɗauki wato al'amuranmu da muhimmanci ba, waɗanda dama suke harkar abinci, musamman abin da ya shafi harkar nama, in ka je ka ga yadda ake yanka nama, yadda ake yanka kaza a kara makallahu, kawai haka za a zo a yi haka ana yanka. Su ma masu yankan za ka iya samun, za ka iya zuwa wurin da za ka samu fiye da rabin su ba su je islamiyya ba, bare su san wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurid rabihatahu, bare su san bismillahi Allahu akbar, bare su san kaza, bare su san kaza. Shi yasa kawai za a haka a dirza a yanka, tana rawa tana haka a watsa ta cikin ruwan zafi, shikenan kuma intaha ƙarshen qawaidi ko magana ta ƙare. Da haka muna da ƙalubale da yawa. To amma a irin wannan babin za mu so professorial bayani dangane da ƙalubalen da za mu da wato ake fuskanta wajen cin halal ɗin da mu'amalantan halal, don mu san cewa muna da aiki ko mu san yaya za mu yi mu fuskanci aikin a matsayin kusan bayani na ƙarshe-ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙalubalen da cin halal yake fuskanta a Najeriya suna da yawa, ɓangarori ne daban-daban, amma za mu taƙaita su duba da yanayi na lokaci. Ɓangare na farko shine su maciya halal ɗin. Maciya halal ɗin, musulmin da Allah ya umarce su da su ci halal, ba su ma san cewa akwai matsala a abin da suka ɗauka cewa halal suke ci ba. Suna ganin cewa tun da dai ba maitatu ba ne, Ba damu ba ne, ba lahamul khinziri ba ne, ba munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu bace. To ai kawai halal suka ci a tunaninsu, ba su san cewa yanzu al'amarin halal din ya wuce nan ba. To wannan rashin sanin shine babban ƙalubale, domin da dama daga cikin mutane idan sun sani, wallahi in muka haɗu, ni na sani, kai ka sani, shi ya sani, ita ta sani, su suka sani, ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Dole mu canja, domin da kuɗin mu ake yi. In duk wanda ya ƙi ya canja, ba sai mu masa dangwal fulako ba, in ji Fulani, sai mu ƙi siyan kayansa. To amma babu guda ɗaya da za ka ɗaga. Misali yanzu a ce maka yogurt, a ce wannan yogurt ne, in ka ɗaga a jikinsa za ka ga halal logo, an sa halal, da za mu buga misali mu ce a Najeriya in dai kana so ka sha yogurt hankalinka a kwance, wanda aka tantance aka tabbatar cewa babu sinadarai da suke cutarwa, babu sinadarai da aka ɗauko su daga asalin halal kamar sinadarin gelatin da ake sa shi a cikin yogurt, babu shi a cikin wannan abun. Kaga logon halal, wannan ya tabbata cewa an yi screening ɗinsa babu. Wanda babu fa ba mu sani ba, ba mu ce haram ba ne, amma dai ba mu sani ba. Kai da kuɗinka idan zaka je sai ka siyi mai halal ko mara halal. Aƙallu dai wannan halal ne, wancan kuma non halal ne. To idan da mun samu wannan fahimtar, to zai rage mana wannan I don't care attitude din. Jiya dokta yake ba da labarin wani limami a nan Abuja, ya je ziyara a kwamitin limamai, suka ce ya kamata su je su ga yadda ake yankan nan. Suka fita suka tafi. Shi dai abin da ya ganar wa idansa, ya ce yadda ake sarrafa naman, da ya zo gida sai ya sa dokar ta ɓaci akan jan nama, saboda shi ya gano abin da ya gano. Da kuma za ku ɗau lokaci ku je ku gano abin da kuka gano. Duk wani naman da aka sarrafa a wajen da ba a yi certifying ɗinsa ba na halal, idan kuka ce ba za ku siya ba sai wanda aka yi na halal, wanda yake da ba na halal ɗin ba zai tafi inda ake sarrafawa don a ci a zauna lafiya. Hakanan sauran ɓangarori. But amma matsalar shine I don't care attitude na al'ummar mu. Kalubale na biyu shine rashin tsararren tsari na gwamnati, ma'ana regulations da kuma legal framework, wanda wannan shine sinadarin da aka ɗiga ɗan bassa wajen tabbatar da tsarin, wajen samar da strategy ɗin. Ba yadda za a yi ka yi strategy, dole sai ka yi regulations, sai ka tabbatar da enabling legal environment wacce za ta ba da dama a gudanar da wannan tsarin, wanda al'umma za su gamsu cewa da kulawar gwamnati a kansa. To amma ana tsaka da yin wannan sai muka fada ƙalubale na ƙarshe da zan yi magana a kai, shine religious sensitivities na abokan zamanmu a Najeriya, ta yadda ya sabuna kulla sayhatin alaihim. Duk abin da aka yi aka kawo na ci gaban musulunci, sai sun na ci gaban al'umma gaba ɗaya, in dai da alamun musulunci a ciki, sai kaga cewa sun nuna ba sa goyon baya. Wannan halal ɗin fa, ƙasashen da suka fi kowanne na gaba-gaba, idan zaka lissafa ƙasa 10, zaka fara da ƙasar Brazil, ka biyo bayanta da ƙasar Australia, ka biyo bayanta da ƙasar Germany da Faransa. Sai ka lissafa ƙasa-ƙasa guda takwas ko tara, sannan zaka zo kan ƙasar musulmi guda ɗaya. Su ne suka yi fice akan regulating yadda halal economy yake tafiya, su ne major exporters. Amma su in kiristancin ne ma sun fi su alaka da shi ta kusa, amma su baƙaƙen kiristoci namu na nan sun makale, sai a kawo kelek suke yi abin da yake da alaka da ci gaban ƙasa, wanda ba wai ci gaban suke so ba, tsantsar kiyayyar musulunci ce. Sai kuma abin ya yiwu idan an yi shi, sai kuma su dawo sun fi kowa zakalkalewa a ciki. Kwana-kwanan nan wani ya raising wani concern cewa fa in aka yi wasa nan da 'yan shekaru, wannan Islamic banking din fa, wanda ba musulmi ba za su ƙwace ma'aikata. Idan ka shiga bankunan musulunci a wurare da yawa, sai ka ga adadin ma'aikatan wanda ba musulmi ba ma sun fi yawa. Amma lokacin da aka ce za a yi, wace irin rigirma ce da dambarwa ba a yi ba. Allah ya sakawa Sarki Muhammadu Sanusi da alkhairi, lokacin yana gwamnan babban bankin Najeriya, duk kowa ya san irin yadda aka yi. Haka wannan tsarin sukuk din, ba irin yadda ba a yi masa ba. Tun 2012 ake so a fara yi, amma wannan ya kawo matsala ta nan, wannan ya kawo matsala ta can, wannan ya kawo ta can, sai da Allah ya taimake mu a 2017 aka fara. Tun da aka fara ba a taɓa dakatawa ba. Kuma duk sanda aka nemi za a yi, gaba gaba ake yi. Wanda suke investing a ciki suke amfana, wanda ba musulmi ba ma sun fi yawa. Idan ka duba titunan da aka yi, akwai wani lungu da sako a Najeriya da zaka je baka ga titunan sukuk ba, saboda yawan su. Wasu sun ɗauka ma kamfanin kwalta ne, kamar Julius Berger ko Ɗantata and Sawo ko Gilmo ko wane ne. Wasu ma duk sun ɗauka haka ne. Wani ya ce mun ma shi ya ɗauka gari ne, ya ce kai yan garin nan akwai hijira, ya ɗauka ma gari ne sukuk ɗin.
Saboda yawan titunan sukuk. Me yasa ba za su ce ai sukuk kalmar Larabci ba ce, asakku ba za su hau ba, ita ma ta Musulunci ce? Yadda suka ƙi halal su ƙi sukuk. In ba za su bi titin da ya bi Goodluck Ebele Jonathan ba, sai su kewaya su dinga bi ta Garki, su shigo ta Central Area, su bi lungu-lungu don kada su hau titunan sukuk. Amma ba za su yi wannan ba. To wannan yana daga cikin manya-manyan ƙalubale wanda kaɗan zan ambata. Na ga dokta yana ta miƙewa, wallabibu bil isharati ya fahimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi daɗi yana da daɗi, amma yana da matsala. Matsalarsa da laifinsa ita ce ƙarewa. Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi bisa wannan bayanai da suka mana masu tsada. Sako dai ya riga ya fito fili. A matsayinmu na musulmi dole mu yi mu'amala da halal. Mu'amala da halal addininmu ne, aƙidarmu ce, rayuwarmu ne, rayuwarmu ce. Tattalin arzikinmu yana da alaƙa da halal, zamantakewanmu halal, mu'amalarmu halal. A matsayinmu na 'yan Najeriya muna da buƙatar halal, kuma a matsayin ƙasarmu ta Najeriya da ta haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba, tana buƙatar tattalin arzikinta ya yi kyau, ya bunƙasa, ya haɓaka, ya yi kyau. Kuma kafin haka ya yiwu, sai ya zama duk wani abun da ke da alaƙa da harkar tattalin arzikin an inganta shi. Daga cikin abubuwan da kuma ke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasarmu akwai abin da ya shafi harkar abinci, akwai abin da ya shafi harkar abubuwa da dama waɗanda akwai na haram a cikinsu amma kuma akwai na halal. Ƙasashen duniya suna buƙatan a kai musu kayayyaki muhimmai waɗanda Najeriya Allah ya mata baiwansu. Allah ya wa Najeriya baiwar da za ta iya fidda shanu, za ta iya fidda tumaki da raguna da awaki, za ta iya fidda kaza, za ta iya fidda kaza zuwa ƙasashen da suke buƙatan mai kyau wanda ya dace da shari'a, wanda suka tabbatar na halal ne, wanda sai ta hanyar tsari na halal economy za a yi. Muna ganin ya kamata a ce Najeriya ta shiga cikin wannan, an dama da ita, muna da buƙatar wannan. Sai dai matsalar ita ce kamar yadda aka yi bayani, duk lokacin da wani abu ya fito yake da alaƙa, aka ji an ce Islam a ciki, ko aka ce shari'a a ciki, ko aka ce halal a ciki, to wasu za su tada hankalinsu. Mun ba da misali da abin da ya shafi harkar shari'a a constitution, mun ba da misali da abin da ya shafi membership na OIC, Najeriya a OIC, mun ba da misali da abin da ya shafi harkar gudanar da ɗabbaka shari'ar musulunci a Najeriya, mun ba da misali da abin da ya shafi harkar tsarin bankin musulunci, ga kuma wannan al'amarin da ya shafi harkar halal economy. Mun yi bayani, mun ji bayani daga malamai kan cewa musulunci yana buƙatan ka yi mu'amala ne da halal, amma abin zai iya zama halal amma bai zama tayyib ba. Don haka akwai buƙatan halal tayyib, halalan tayyiban. Kuma malamai sun mana bayani akan wannan, mun kuma ji ƙalubale iri-iri, ƙalubale na rashin sanin abin, rashin ilimi dangane da wannan matsaloli. Da haka wannan yake nuna mana muna buƙatar mu ba da ƙarfi sosai wajen ilimantar da kanmu kan wannan babi, wajen malamai su sa darussa, su ɗauko ayoyin Ƙur'ani da ke da alaƙa da wannan, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke da alaƙa da wannan, da babubbukan fiƙihu da ke da alaƙa da wannan, su saka a cikin masallaci, a yi wa mutane darasi na musamman, a ƙara fito da al'amura. A nemo mana littattafai da suka yi bayani akan wannan, a yi darussansu a masallaci, a yi mana huɗubobi masu tsada akan wannan babin don mutane su fahimta. Malamai dama sun saba, in matsala ta taso sai su hana idon su bacci. To yanzu ma lokacin rage bacci ya zo, a yi bincike akan wannan babin. Muna da lauyoyi waɗanda suke ƙwararru ne wajen shiga cikin sakin layi, tare da cewa su ba su sake layi ba, amma dai za su duba sakin layi ko babban sakin layi da ƙarami, su shiga su fito su nemo ina doka ta ce me ta ce game da wannan al'amura, su fito su yi bayani, su nuna wa duniya cewa musulmi Najeriya da kuma 'yan Najeriya baki ɗaya suna da 'yancin wannan al'amari ya tabbata. Ina 'yan jaridanmu da Allah ta'ala ya musu baiwan iya yin rubutu, da wanda Allah ya musu baiwan iya yin bayani a rediyo da talabijin, lokaci yayi da za a fito a yi wa mutane bayani, a yi engaging ɗin musulmi su gane, domin wani musulmin zai iya fara da abun ya ce to kuma me yasa ba za ku canza wa abun suna, don me za a ce halal, ko ba haka ba? To sunansa halal, tuwo kuma ana canza masa suna. An idan a America aka kira shi halal economy, a Ingila aka kira shi halal economy, a China aka kira shi halal economy, a Germany, a Australia, a Spain, a Russia aka kira shi halal economy, To a Italy aka kira shi halal economy, kai yanzu kafi Pope, ko kamar da suke cewa ko more Catholic than the church, the Pope. Kai sai ka canza masa suna, in ka canza masa suna wani abu daban ya zama. Da haka akwai bukatan mu engage musulmai, mu ilmantar da su, amma su ma waɗanda ba musulmi ba muna bukatan engaging ɗinsu, ba ta hanyar zagi ba, ba ta hanyar faɗa ba. Muna bukatan mu sunusilami ɗontar da su, ko ba haka ba? Kamar yadda ya je House of Assembly, ya je National Assembly, ya zauna ya yi musu bayani a ilmance. A sun je da prejudice na su caccake shi, amma fa idahum suna yi masa tafi, ko ba haka ba? To muna buƙatan wannan, mu haɗa kanmu da ilimi, mu yi wa mutane bayani. Ba maganar abin nan ba ne. Idan su masu sihirin Fir'auna suka jefa, suka watsa macizansu na sihiri, igiyoyinsu na sihiri, ko ba haka ba? Sai kuma jikokin Annabi Musa sai su kuma su zo su yi me? Su jefa sandarsu, ko ba haka ba ne? To muna da buƙatan wannan, muna buƙatan mu fuskanci al'amura irin wannan. Kada mu ɗauka wai tashin hankali ne ko fitina ne ko setback ne don musulmi sun zo da wani abu, wasu sun buge shi. Haka sunnar Allah take. Inda matsala take shine da ni da kai mu ɗauka abun bai shafe mu ba. Dan yanzu wani idan abu ya taso, duk matsalan da ta taso irin wannan, sai ka zace ka malamai suna da aiki, wai shi abun bai shafe shi ba. Ina fata an gane. Sai ka ga matsala ta shafi al'umma, ta shafi addini kai tsaye fa. Matsala babba, an je ƙauye ana shigar da wasu, ana fidda mutane daga musulunci, ko kuma ana shigar da mutane wani addini. In ya gani a social media yayi hakan nan, sai ka ga yana kai abu, sai yana dariya. Abun da yasa ya kamata ya kuka, sai ya ce ai malamai suna da aiki, shi abun bai shafe shi ba. Abunayya inna min ar-rijali bahimatan fi surati ar-rajuli as-sami'i al-mubsiri fatinun bikulli musibatin fi malihi wa idha usiba bidinihi lam yash'uri. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Ina ganin da izinin malam liman sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karamar kana cewa kai duk lokaci ne don samu da kuɗin turanci na ko da minti 3.
Yana da muhimmanci kuma ba summarizing situation in the recommendations, it's very important shi ma. Ko
Okay. To sun ce mu tafi Ingila, mu tashi daga Kano mu tafi London.
Kano? Daga Zazzau. Kai ka ga sun yi sandwichin dina.
So, okay, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wa sallallahu ala Nabil Karim. What we have discussed this evening has to do with the issue of the halal economy. As we all know, the whole world focuses now on the issue of what is called halal economy. Of course, we are all aware of the Islamic banking and finance, which is a subset of the halal ecosystem. It encompasses a number of aspects of the economy, including food, cosmetics, and other things. Alhamdulillah, Nigeria realized the need to join the global halal economy ecosystem, and that led to the development of the Nigeria National Strategy on, I mean, Nigeria National Halal Economy Strategy, which was expected to have been launched the day before yesterday, launched by the Vice President of the Federal Republic of Nigeria. Already, partners, international partners had arrived the country from Turkey, from Saudi Arabia, from other parts of the world. IDB was there and others, ISDB. They were in Nigeria. Unfortunately, just the night before the launching, something happened. Some Islamophobes were able to cause confusion that led to halting the launching of the strategy. What we said here this evening is that this is part of the trend. I mean, this is part of the trend that we have been experiencing in Nigeria, the Islamophobic trend. It has been the trend since before Nigeria's independence. Anything that has to do with Islam, anything that seems, I mean, that shows, like something beneficial to Muslims, others will say no.
Even if that thing, even though it is in the name of Islam, even if that thing is going to be beneficial for the entire nation, they will fight it the moment it bears any sign of Islam, either Sharia, Islam, or whatever. And we cited the example of Sharia in the Nigerian Constitution during the Constituent Assembly in 1978-79. We also cited the issue of Nigeria's membership with the OIC in 1986. We also cited the example of Sharia implementation in 2000, 2002, 2003. We also cited the example of Islamic banking in Nigeria, and of course this issue. Now, we also made reference to the advantages this will cause to Nigeria in terms of expanding our export, in terms of building the economy of the country, in terms of creating job opportunities, in terms of expanding the growth of the Nigerian economy, and so on and so forth. And so when we talk of halal, even though the word halal is Islamic, but the issue of halal economy is not about religion per se. It's about the economy, it's about business, it's about making Nigeria better, it's about Nigeria's economic development. So talking about the halal economy is not about the benefit of the Muslims, but about the benefit of the entire nation, including, of course, non-Muslims. In fact, as we have seen in the case of Islamic banking, even though Muslims benefit from the Islamic banking system, but in many respects, the non-Muslims even take more advantage of that because they are more in business and they have better financial education and financial literacy, and therefore they benefit from the facilities of the Islamic banking better than many of us, especially if you go to the southern part of the country. And so there is the need for us, therefore, to educate the people about the importance of the halal economy and to engage Muslims and non-Muslims alike to disabuse their minds about whatever others will say, whatever prejudice that will be circulated by the enemies of the country, because enemies of this are enemies of Nigeria. So these are the things we mentioned. Of course, we know there is lack of knowledge and awareness about this, and every listener here and every member of the Nigerian community has a role to play in terms of promoting the issue of halal economy and ensuring that Nigeria benefits from the trillions of dollars that are involved in this sector. I don't know whether I have been able to summarize some of the main, main points. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Liman ka mana mana kai kuma bismillah baraka dan mana ba.
Ƙwarai kuwa.
Liman ka. Ai musu yayi wa.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, duk abin da muka sa a gaba, ya Allah, ka taimake mu. Wannan abu na halal da aka sanya a gaba suka zo suka soke domin kiyayya ga al'umma, ba kiyayya ma ga musulunci ba. Ubangiji Allah, ka taimake mu ya tabbata. Ya Allah, ka amfanar da mu. Ya Allah, ka amfanar da mu. Ya Allah, duk abin da muke so muke fata ka bamu, abin da muke jin tsoro muke fargaba ka kare mu. Ya Allah, ka bamu sama da abin da muke fata, kuma ka kiyaye mu saboda yadda muke jin tsoro. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. اللهم انا نسالك الخير فوق ما نرجو ونعوذ بك من الشر فوق ما نحذر. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.